Jama'a, dan Allah, duk inda ɗan Nijar yake, ka tsaya ka saurari bidiyon nawa, kila zai iya yi maka amfani wata rana. Kun ga waɗannan abubuwan da na saka, kuna ganin su ko? To wannan mutanen ƙasar Venezuela ne. Na san yawanci ku bai kusan abin da ke faruwa tsakanin Amerika da kuma ƙasar Venezuela. To dama dai ita ƙasar Venezuela tana cikin yankin ƙasar Amerika ne, amma kuma ƙasa ce mai zaman kanta. Amma sabida aka je aka bincika aka gane cewa duk duniyan nan babu ƙasa wadda ke da man fetur mai yawa in ba ƙasar Venezuela ba. Shi yasa yanzu Amerika ta yanke hukuncin cewa tana so ta yaƙi Venezuela domin ta dawo da Venezuela ƙarƙashin mulkinta. Shi yasa kuke ga kwanakin nan Amerika tana ta jibge makamai yaƙi a bisan iyakan tsakanin Amerika da Venezuela, wanda Rasha da China da Iran da Brazil sun yi wani ga ƙasar Amerika cewa kar ta kuskura ta ce za ta kai ma ƙasar Venezuela hari, wanda har yanzu ƙasar Amurka ta yi kunnen ƙashi. Ba nan nake so na zo muku ba. Kun ga waɗannan mutane da kuke gani, tsohin nan da mutane, al'ummar ƙasar Venezuela ne suka nema ga hukumominsu cewa su a kan ƙasarsu sai dai a kashe su duka, amma wallahi sai sun tsaya sun kare martabar ƙasarsu. Shi yasa suka nema ga hukumomi su koya musu yadda ake halbin bindiga domin su tsaya su kare ƙasarsu, domin su tsaya su kare martabar ƙasarsu. Nan ne za ku gane cewa akwai bambancin farin mutum da kuma baƙin mutum. Tabbas akwai bambanci tsakaninmu. Yanzu ku diba, kamar abin da yake faruwa da Venezuela shine yake faruwa fa daga ƙasarmu Nijar, tsakaninmu da Faransa. Amma yau idan ka bincika ka gani, 'yan Nijar ne suke yakan mu, mu 'yan Nijar da muke neman incin ƙasarmu, mu da muke neman kare ƙasarmu, wai 'yan uwanmu 'yan Nijar ne suke yaƙin mu. Wa iyazu billahi. Shi yasa kuke ga Turawa suna kallon baƙin mutum kamar dabba, suna kallon baƙin mutum kamar bai san ma abin da yake yi, suna kallon baƙin mutum bai da wani daraja a idanunsu. Saboda rashin tunaninmu, ba mu da tunani, Allah na tuba. Yawancin mu baƙaƙe ba mu da tunani. Mutanen Venezuela sun san cewa ba su da wata ƙasa in ba Venezuela. Duk inda suka je, wallahi baƙi za a kira su. Amma mu 'yan Nijar, wasu daga cikinmu suke yaƙar mu saboda muna neman incin ƙasar mu, wanda ba ma mu ba, iyalanmu da za su taso su ne za su ci amfanin wannan yaƙin da za mu yi. 'Yan Nijar, ku duba 'yan sai Bazoum. Idan an kashe sojojinmu, suna fito su ji daɗi, suna kuma goyon bayan mutanen da suke cin mutuncin ƙasarmu, suna goyon bayan mutanen da suke cin mutuncin shugaban ƙasarmu. Su sun manta da cewa su 'yan Nijar ne. Idan har wani yaƙi ya farmike ƙasarku, in dai yaƙin ƙetaren ƙasa ne ba na ƙasa ne ba, ya kamata 'yan ƙasa su tsaya su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin su kare ƙasarsu. Amma su fa su 'yan sai Bazoum suna ganin cewa ran Bazoum ya fi ran duk wani ɗan Nijar. An tambaye ku da Allah. Yanzu idan an ke Faransa ta kawo mana farmaki domin ta kare duk al'ummar ƙasar Nijar, za ta cire iyayenku ne? Za ta cire ubannanku da uwayenku? Ko kuma za ta cire ƙauyukanku? Ko kuma kuna ganin cewa idan ta kawo farmaki daga baya za a ɗauko Bazoum a maida shi ya ci gaba da mulkin Nijar? Shin Bazoum da za ku zo kuna ba da rayukanku a kan shi, shin zai muku adalci? Wallahi ku tsaya ku yi tunani. Na rantse da Allah, Nijar ita kaɗai muke da ita. Dukkaninmu 'yan Nijar. Mu tsaya mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan waɗannan arnawan, waɗannan munafikan ƙasashen da suke kewaye da mu. Su fa dama ba sa son ci gaban ƙasar Nijar. Kuma sun ga 'yan Nijar kawunansu sun ware. Kenan su za su yi amfani da wannan damar domin su cutar da al'umma ƙasar Nijar. Dan Allah 'yan Nijar, ina kira ga duk wani, mu cire zancen siyasa, mu cire zancen wannan shugaban ƙasa, mu tsaya mu ce ƙasa. Nijar ita kaɗai muke da ita, na rantse da girman Allah, duk inda ka je kai bako ne.
Duk inda ka yi ana iya yi maka walakanci, banda ƙasar ka Nijar, banda ƙasar ka Nijar. Kai dan Bazoum ne, kai dan Sai Tchiani ne, kai dan Muhammadu Yusuf ne, kai dan wane, duka dai takarda guda muke yi aiki da kuma sunan ƙasa guda, Nijar. Ko da saboda sunan ƙasa Nijar, ya kamata a ce mun sa mun kare martabar ƙasar mu Nijar. Abinda muke bai dace ba. Muna zagi iyayenmu akan mutum guda, muna zage-zage junanmu, bai kamata ba 'yan Nijar, wallahi bai kamata ba sam. Dan Allah ku zo mu yi tafiya ɗaya. Ba mu ce ku so Tchiani ba, amma ku so ƙasar ku, ku so ƙasar ku shine abin da ya kamata ku yi, ba son mutum guda ba. Bazoum zai mutu, Tchiani zai mutu, Tanja ya mutu, Muhammad Yusufu zai mutu, mu ma za mu mutu. Amma wallahi idan mun sa mun kare martabar ƙasar mu, na rantsa Allah ko ƙasar mu za ta yi alfahari da mu. Da Allah ku yi partage wannan bidiyo, na yi bidiyo da guda.